Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun kawo muku wani application ne wanda zai baka dama ka gyara hotunan ka, ka ƙawata su, ka mai da su abun mamaki. Daga ƙarshe kuma za su iya baka dama ka mai da hotonka ya zama cartoon. Amma kafin mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye, ina tunatarwa, in baka danna min alaman subscribe baka, taimaka ka danna min subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Ga mai buƙata zai iya shiga ya yi downloading. Bayan ka yi downloading na application ɗin, sai ka buɗe shi kamar haka. Ok, yana buɗe ma kamar haka. Wannan fiskan ita ce zai kama. Daga can sama za ga filin alamun cancel. Kai tsaye kawai sai ka danna cancel. Kana danna, wannan shine fiskan da zai baka. So wayannan hotuna ne da kake gani, sample, wanda za ka iya mai da hotunan ka su dawo kaman cartoon, kaman dai yadda kake gani a jikin wayannan hotunan. Suna da matuƙar yawa sosai, sannan kuma yana matuƙar hawa kowane irin hoto sosai da sosai. Idan ka gangara za ga hotunan suna nan da yawa. So amma yanzu mu bari mu gwada da guda ɗaya ko biyu haka. Da fari bari mu fara da wannan na farkon. Kana dannawa akan shi kamar haka, zai buɗe ma, zai kawo ma hotunan gallery ka a kasa. So a nan ne zaka je ka zaɓi hoton da kake son ka mai da shi irin wannan cartoon ɗin. Yanzu bari na je na nemo wani hoto guda ɗaya wanda kowanne ne kawai zan ɗauko hoto ne wanda za mu gwada wannan abun da shi. Ok, kai sai bari na ɗauki wannan hoton. Wannan hoton shi nake son zan mai da kamar wancan. Kai tsaye bayan ka ɗauko shi, za ka kalli arrow a nan, sai ka danna wannan arrow. Kana dannawa zai shigar da wannan hoton. Zai iya nuna ma talla kamar haka, kamar yadda ya nuna min. Daga can sama za ka kalli filin cancel, wani kuma ba nan za ka gani ba, amma dai duk inda ka ga cancel, kai tsaye kawai ka danna, wannan tallan za ta ɓace. So daga nan in ka sa ido za ga cewar yana ƙirgawa, ya ƙirga uku, kuma iya ƙirga wanda zai yi shine huɗu. Kaga kenan yanzu saura ɗaya. Bari mu ɗan jira shi ya kammala. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi na ya rubuta "almost done". Yawwa, gashi nan kuna gani wannan hoton yanda ya koma ko ya yanka background ɗin hoton ɗin, sannan kuma ya saka wani sabon background, kuma za ku ga cewar hoton ya koma kamar cartoon. So yanzu misali sai kuma kake son ka gwada da wani hoto, saboda ka tabbatar wannan abun yana ɗaukan kowane hoto. Bari mu je mu ɗauko wani hoto guda ɗaya. Ok, yanzu misali bari na ɗauki wannan hoton. Wannan kai tsaye bari na buɗe shi kamar haka. Ok, bayan ya gama searching, gashi nan shi kuma kun ga yadda ya koma. So bari mu fita mu je mu ɗauki wani effect na daban kuma. Misali bari mu ɗan gangara, bari mu nemo wani hoton na daban mu gwada ba da misali da shi. So yanzu sai nake son hotona ya dawo irin wannan. Kai sai na buɗe wannan hoton. Bayan ka buɗe shi kamar haka, sai ka gangara ka zaɓo hotonka da kake son ya koma madadin wannan. Bari na gangara domin na je na ɗauko hoto guda ɗaya. So misali yanzu bari na yi amfani da wannan hoton. Kun ga wannan background na hoton nan? To kai tsaye zai yanka background ɗin ya cire automatically kawai. Wannan talla ne, sai ka yi close nashi. So gashi nan daga can sama yana ƙirgawa kamar dai na ɗazun. Ya ƙirga biyu, saura biyu, daman huɗu zai ƙirga. Gashi nan saura ɗaya. Gashi nan ya ma ƙare, almost done. So kamar yadda kuke gani, ga wannan hoton gashi nan ya fito. Idan kana son za ka ƙara masa wasu effect haka a bayan hoton ko kuma dai wasu abubuwa, daga nan za ga filin alamun plus. Kana dannawa zai baka dama ka maida wannan hoton kamar animation haka. Gashi nan animate ɗin nan, hoton zai koma GIF haka mai motsi. Yauwa, zai dawo hoto mai motsi. Daga layin ƙasa kuma gashi nan effect ne zaka ɗauko. Nan kuma na ƙarshe shine add your text. Misali in kana son zaka iya yin rubutu a jikin wannan hoton. So yanzu ni bari na mai da shi hoto mai alaman motsi, zan taɓa GIF kai tsaye. To ga nan yadda zaka iya mai da hotunan. Daga nan ƙasa za ga cewar ga nan hotuna yadda za ka iya mai da wannan hoton irin motsawa da kake son ya yi. To a cikin waɗannan ne za ka zaɓa. So yanzu bari na kalli wanda zan zaɓa.
Ok, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar gashi nan alamun butterfly ta ko'ina suna yawo a jikin wannan hoton. So yanzu misali hakan ya yi ma, kana so za ka yi saving na wannan hoton, kai sai ka danna alaman good ɗin nan da ya bayyana a ƙasa. Zai baka dama ka yi cancel ko apply, sai ka zaɓi apply. Kana zaɓa, daga can sama za ga ɗigo guda uku, sai ka danna akan wannan ɗigo-ɗigon. Kana dannawa za ga ya rubuta, ya nuna ma "save to device", sai ka danna. Yanzu kai tsaye wannan hoton ya yi saving akan memory ka. Haka dai za ka yi ka save duk wani hoto da ka mai da shi kalan yadda kake so. Sannan kuma kar ku manta, wayannan hotunan suna nan da yawa, za ku gan su kala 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 daban-daban. Bari mu gwada ɗaukan wannan. So bayan ka zaɓa, sai ka je ka zaɓi hoton da kake son ya koma haka. Ok, bari na zaɓi wannan hoton. Bayan na zaɓa kamar haka, sai ka danna Ok. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun ga yadda wannan hoton shi ma ya zama. So a haka a haka dai, idan kuka gaggangara za ku kalli, na tabbata ba za ku rasa kalan da ya burge ku ba, ko da wanda za ku mai da hoto kamar cartoon ko kuma wanda za ku canja masa background. Bayan ka gama yin editing ɗinka kamar haka, in za ka yi saving, daga can sama za ka kalli ɗigo uku nan, sai ka danna, zai baka save to device, sai ka yi saving ɗin shi kamar haka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna min alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna min subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa da za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora.